Masu iya magana suka ce gurbin ido ba ido ba ne, na san za ku yi mamakin jin wannan kalma a bakina, to kuma tso domin ku saurari wannan saƙo. Ƙayataccen littafin nan mai suna Gurbin Ido yana kan YouTube channel mai suna Mira Novels, wanda Hajiya Mira da kanta take karantawa. Gurbin Ido labari ne kan wata bafulatanar yarinya mai suna Maimunatu Marainiyar Allah, wadda dabbobi suka kasance abokan rayuwarta. A hannu guda kuma magidanci ne da ke tsananin so da ƙaunar matarsa. Kwatsam Allah ya mata rasuwa, sai dai ya kasa samun wacce za ta maye gurbinta. Duk wacce ya kalla ganinta yake a gurbin ido, domin jin irin kishi, ban tausayi da kuma gwagwarmayar da ke cikin labarin. Sai ku hanzarta zuwa YouTube channel mai suna Mira Novels domin jiyewa kunnuwanku. Gurbin Ido yana nan a channel mai suna Mira Novels.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya. Ina muke karanta muku littafin A Cikin Duhu, wallafar Maryam Aminu. Bayan komawarsu ɗaki, Abu ya lura yanayin Fatima ya sauya, ya ci gaba da janta da hira har lokacin tafiyarsa gida ya yi. Ƙanwar Mom ita ce ta mai da su gida, ta kwana da su yayin da Mom ta zauna a wurin Abu. Kallonta yake yana jiran ta yi maganar Karima, amma sam ta ƙi ce masa komai. Bayan ta taya shi yayi shirin barci, ita ma ta hau shimfiɗarta ta yi masa sallama. Sai dai bacci yayi ƙaura daga idanuwanta. Mai Abu yake nufi da Karima? A ce duk cikin 'ya'yansa da iyayensa da ita matarsa bai ambaci kowa ba sai Karima. Anya ba ta yi babban ganganci ba da ta amince aka rufe kes ɗin nan? Wani tsautsayi ne ya sanya ta bari Abu ya janye ra'ayinta? Ashe mummunar nufaƙa ce a zuciyarsa? Da ya ɗauki Karime ina zai kai ta? Lalle ta yi wawan tunani da bata bari Karima ta shiga kotu ba, domin da ƙarfin dukiya sai ta tabbatar da an garkame Karima in dai har za ta shigo rayuwarta. Dabara ce ta zo mata ta yadda za ta tabbatar Karima ta yi nisa da rayuwar Abu, ko da ba a kama ta ba za a yanka mata warning. Kuma yadda ta ga Karima ta tsorata da 'yan sanda, tana da tabbacin shirinta zai yi aiki. Da wannan zuciyarta ta samu nutsuwa, bacci ya ɗauke ta. Shi ma Abu tunanin Karima ne ya mamaye masa zuciya. Ina ta shiga? Mutuwa ta yi ko ku guduwa ta yi? Ko kuma wani asibitin daban aka kai ta? Wani hali take ciki a yanzu? Gaba ɗaya hankalinsa ya karkata ga Karima, domin ihun da take yi a lokacin da motar ke juyawa ne yake dawo masa a cikin kansa. Rintsa idanu ya yi, jin kan nasa ya fara ciwo saboda tunanin da ya fara, sai dai bai daina tunanin ba, ya ci gaba da sake-saken hanyar da zai nemo Karima a duk inda take, matuƙar tana raye. Dole ya yi involving DPO a cikin wannan yanayin. Shi ne kaɗai yake ganin zai iya gano Karima tunda ba sanin gari ta yi ba. Washe gari ƙarfe 7 na safe Fatima da su Umaima suka iso asibiti da abincin breakfast. Sannu suka yi wa Abu, kowanne ya gaida shi. Abin da ya bashi mamaki shine tunda ya dawo babu wanda ya gaida shi a cikin su. Cikin murmushi zai ta ce, "Anti ce ta ce idan mun zo mu dinga ce maka ina kwana." Dafa kanta ya ce, "Na ji daɗi kuwa Zainaba, Allah ya raya ku ya yi muku albarka." Washe baki ta yi, haƙorinta take famfara ya bayyana. Matsowa Umaima ta yi, ta ɗauke hannunsa daga kan zai ta ɗaura a nata, wanda ya sanya shi dariya ya ce, "To ke ma Allah ya raya ki." Kewar 'ya'yan nasa ta shiga zuciyarsa, ya fara tunanin yanayin da zai shiga idan ya koma Saudiya. Gaskiyar mom ne da ta ce bai san komai a kansu ba, amma a waɗannan kwanakin wata irin shakuwa ce ke wanzuwa a tsakaninsu. A yau masu biyu ne suka bashi abinci, yana cin abincin mom ta fita domin ta yi waya. DPO ta kira ta sanar masa accident ɗin Abu, ya ce, "Na ji labarin Hajiya, ai ɗan sandan da ya raka shi asibiti namu ne, yanzu haka nake cewa idan na samu lokaci zan shigo na duba shi." Ai kuwa da kai kyauta DPO, amma ba wannan ba, kana da masaniyar Karima ce ta haddasa wannan hatsarin? Karima kuma yarinyar da muka sallama a jiya? Ko ita ce wadda ya kusa kaɗewa? Kallon ƙofa mom ta ita ce, "A'a, ita tana cikin motar, amma kuma an ce da aka same shi ba a tarar da ita ba." DPO, ban san me yarinyar nan take nufi da iyalina ba, duk da na janye kes ɗin kisan Abdul, amma a yanzu na fara tunanin akwai wanda ya turo ta, saboda yanayin yana kamanceceniya da juna. Banda Allah ya yi Abu yana da tsawon kwana.
Da sai dai mu yi kuka biyu. DPO, don Allah a nemo yarinyar nan, ban san gaba me za ta aikata ba, ko nawa ne zan biya ku ku kama ta, ta faɗa muku manufarta akan iyalina. Shiru yayi na ɗan lokaci sannan ya ce, idan har tana cikin motar kuma ba mutuwa ta yi ba, aka neme ta aka rasa bayan wannan accident ɗin, to lallai akwai ayar tambaya a kanta. Ki bari idan na zo zan yi wa shi alhajin wasu tambayoyi, za mu ji abin da ya faru. To DPO, mun gode, amma ba na so ya san mun yi maganar nan da kai. Dariya DPO yayi ya ce, kar ki damu Hajiya, zan bi komai a hankali sai na zo ɗin. Shi ma Abbu mum tana fita ya kira nambar DPO ya ji busy, ajiye wayar yayi ya ci gaba da hira da yaransa, suna ba shi labarin makaranta da ƙawayensa da 'yan aikinsu. Sauraron su Abbu yake yi a nutse, yana jin dalilan da suka sanya ake koran 'yan aiki a ƙanƙanin lokaci, ciki har da musanyen bedsheet da ake yi tsakanin gadon Zee da na Umaima, wanda har suka yi faɗa mom ta kori 'yar aiki akan wannan dalilin. Suna hirar ne mom ta shigo ta ci gaba da harkokinta tamkar babu abin da ya faru. Bayan sun gama breakfast ne ta ce da Abbu, zan je gida na yi wanka na shirya na dawo, babu wani abu da kake buƙata ko? Murmushi yayi ya ce, babu komai, ki samu ki huta domin na san baki samu isasshen bacci jiya ba. Zuwa azahar haka sai ki dawo ko? To shikenan sai na dawo. Ta ƙare maganar tana hugging ɗin Abba. Zai da Hammad ne suka fara ture ta, ganin ta yi hugging ɗinsa ta hannun da ya karye, ta yi dariya kawai ta tafi. Tana fita Abbu ya sake kiran DPO. A wannan karin ya samu kiran ya shiga. Gaisawa suka yi ya ce, labari ya zo mana abin da ya same ka, Allah ya ƙara kiyayewa. Dama na ce zan shigo na duba ka anjima. Ya ce, alhamdulillah mun tsira da rai, ai shi ya fi komai. Magana ce dama nake so za mu yi, amma tunda ka ce za ka shigo idan ka zo sai mu tattauna. To babu matsala, DPO ya faɗa yana katse kiran. Kallon Abu Fatima ta yi, ta buɗe baki za ta yi magana sai kuma ta yi shiru. Gani take Abu ba zai iya auren Karima ba, ko dan yarintarta, amma kuma ba za ta tura maganar mam gefe ba. Tabbas akwai manufar da ta sanya Abu ke shigewa Karima, to menene wannan dalilin? Ana sallar azahar DPO ya zo duba Abu, suna gaisawa DPO ya ce, abin ya bani mamaki daga fitar ku kuma sai aka ce wai kun yi hatsari? Ya ita Kariman take, wani ɗaki aka kai ta? Mamaki ne ya kama Abu ya ce, dama Karima na asibitin nan ne? Ya ce, a'a, an ce dai kuna mota tare, na yi tunanin ita ma tana nan. Numfashi Abu ya sauke ya ce, maganar da nake so mu yi da kai kenan DPO, ban san ina Karima ta shiga ba, ina so a nemo min ita ko nawa ne zan bayar. Kallon Abu DPO yayi ya ce, kana zargin ta ne? Girgiza kai Abu yayi ya ce, ko kaɗan babu laifin Karima accident ina, tafiya nake ina waya ban lura da yarinya ta zo tsallaka titi ba, ɗauke kan motar da na yi shine ya janyo wannan matsalar, amma da na farka babu Karima babu alamunta. DPO ka saka amintaccen yaron ka ya nemo min Karima duk inda take a zagayen kanan nan, zan ba da ko nawa ne, amma bana so Amina ta san abin da ake ciki, wannan maganar ta zama tsakanina da kai. Murmushi kawai DPO yayi ya ce, kar ka damu za a nemo ta, yanzu ma zan kira shi. Ciro wayar sayayya danna nambar Ahmad, bugu ɗaya ta shiga. Ahmad ya ce, sa Ahmad, akwai aikin da nake so na baka idan ka shigo anjima. It's confidential, bana so wani ya sani, ka ji ko? Ya ce, okay sir. Ahmad ya furta tare da yanke kiran. A ɓangaren Taishu kuwa shiru ta yi tare da sunkuyar da kanta. Modibbo ya ce, ki yi tunani Taishu, amma ina ganin ke kanki za ki fi nutsuwa idan muna zaman aure ne da ke, kuma Daba Jauro ba ta da matsala, yanda na ga alaƙar ku ina da tabbacin za ku yi zaman lafiya. Na gode ta yinka Modibbo, amma a yanzu rayuwata na tsaida ta ne har sai ‘yata ta bayyana gare ni, sannan sai na koma ga ‘yan uwana. Na gode da tayinka na alkhairi, idan har muna da rabon zaman aure za mu yi a gaba amma ba yanzu ba. Modibbo ya fahimce ta ya ce, babu komai Taishu, na fahimce ki, zan kuma taimaka miki 100% har ki gano ‘yarki. Idan har aure ya kasance tsakanina da ke, na san hankalinki zai fi kwanciya da ‘yarki a kusa da ke. Fata na dai Allah ya bayyana ta da gaggawa. Ana kwana biyu Daba Jauro ta tunkare ta da maganar ta sanar mata abin da ta sanar wa Modibbo. Mamaki ta yi yadda Daba Jauro ba ta kishin mijinta, hakan ya sa Daba Jauro dariya ta ce, su ma masu kishin cutarwa ce kawai ba kishi ba, akwai soyayya da ta wuce ka bi ra'ayin wanda kake so matuƙar ba zai cutu ba ko kuma ya cutar da kai. A haka zama ya miƙa, Taishu tana saka ranar tafiya a kowane lokaci tana canjawa, har ta kwashi watanni 7 a rigar Modibbo. A lokacin har ta fara aikin fura ana fita da ita, kuma Allah ya sanya mata albarka a 'yan watannin nan, ta samu alkhairi sosai. Domin Hauwa'u sai ta fita da bokiti guda babba a hannunta na fura da ƙwaryar nono a kanta, amma furar ta ƙare wani lokacin ma nonon ya yi ragowa.
Taishu ganin ta ɗan tara kuɗaɗenta ne ya sanya ta sanarwa Modibbo da Daba Jauro cewar za ta je garin su mahaifin Karime ta gani ko tana can. Sun haɗa mata goma ta arziki, nono, man shanu, cikui, daddawa da sauransu. Wai duk ta yi tsaraba. Sannan Modibbo da kansa ya ɗauki shanu biyu wanda ya yi mata alƙawari ya sayar da su, aka kawo mata kuɗin ta faljaka. Rabuwa suka yi da hawaye ita da Daba Jauro, domin a yanzu auren Hauwa ne kawai ba a yi ba. Danejo da Baɗo duk an yi auren su. Matar Bamanga ta haifi tagwayen maza, har yara sun yi wayo wanda Taishu ita ta yi wahalar su saboda tsananin kunya na Fulani. Matar Bamanga ko kallon yaran ba ta yi, sannan duk kukan da za su yi ba za ta ɗauke su ba, balle har ta ba su nono. Taishu ita ta yi rainon su, take gane lokacin da ya dace su ci abinci, sai ta kai su cinyar mahaifiyarsu, sai ta yi fama tukunna Zainabu ke ciro nono ta shayar da yaran nan nata. Haka idan sun gama Taishu ita za ta ɗauke su daga cinyar Zainabu ta goya ɗaya ta riƙe ɗaya. Sai yanzu ne da suka fara wayo suna rarrafawa gare ta take ɗan sakewa, har idan an yi mata magana tana iya ɗaukan su da kanta ta shayar da su. Mamaki sosai Hauwa ta yi, Daba Jauro ta ce ai ba abin mamaki ba ne, sun saba ganin hakan har fiye da haka ma. Domin akwai waɗanda sai dai a matsa nonon a cokali a baiwa yaro, ba dai su su bayar da kansu ba, ko da za ka ɗaga rigarsa ka aje yaron kuwa. Mamaki Daba Jauro ke yi akan yawan ambaton Karime da Taishe ke yi, ta ce a al'adar da ta taso hakan ba laifi ba ne. Tunanin wahalar da za su sha take yi domin yaran sun saba da ita, sai dai ita ma tana buƙatar ta nemo tata ɗiyar. Sun jima suna sallama sannan suka kai ta har titi ta hau mashin ɗin da zai sada ta da titi. Garin su Mamudu ta nufa, gida na farko ga Taishu wanda ta taso ta tsinci kanta a ciki. Tana isa gidan Ibrahima ta tarar baya nan, yayi tafiya wani gari. Cikin gidan ta shiga da sallama suka amsa, sai dai duk wanda ta dago ta kalle ta sai ta koma harkokinta. Jiki a sanyaye ta ce da su, dan Allah Karima ta zo nan? Wani mugun kallo Hadiza ta watsa mata ce, kin aiko ta ne ko kuma kin ba da ajiyar ta? Ai na yi tunanin za ta iya riƙon talaucinta. Kice har ta jima da fara zubarwa. To Allah ya raba ku da ɗan dakan kuka, domin kurwar shege dai ba ta ciwuwa. Hankalin Taishu ya yi matuƙar tashi, ta ce don Allah na roƙe ku ku faɗa min idan ta zo. Saratu ce ta kalle ta ta ce Hauwa, ‘yarki ba ta zo nan ba. Rabonmu da ganin ku daga ke har ita tun mutuwar Mamudu. Idan ba alkhairi ba ne ya kawo ki, ki fita ki ba mu wuri. Wurin da Taishu za ta tsugunna ma ta fuskanci tashin hankali domin babu. A gigice ta sake hawa mashin ta koma rigar Modibbo domin a nan ne kaɗai za ta iya tunani ta san ta inda za ta fara ta kuma samu nutsuwa a zuciyarta. Da ɓangaren Karima kuwa, Inna ta takura mata da zuwa garinsu. Sati ɗaya da zamanta a gidan Inna, ciwukan jikinta suka fara warkewa. Ranar da ta cika sati cif, Inna ta ce a lallai a ranar za su je garin iyayenta ta gane wa idanunta komai. Tun daga hanya gaban Karima ke faɗuwa har suka isa ƙauyen Fasi. Sai dai ba taɓa tunanin za ta tarar da tashin hankalin da ta tarar a wannan rana ba. Mutane ne zaune a ƙofar gidan, daga yanayin zaman zaka fahimci mutuwa aka yi. Bugun ƙirjinta ne ya yawaita ta ce Inna, don Allah kar mu ƙara samu koma, domin ta hango mutanen garinsu ciki kuwa har da Wawo mahaifin Sani. Gam Inna ta riƙe hannunta ta ce ki miƙa wa Allah komai, babu abin da zai faru, mu je kawai. Ƙarasawa ƙofar gidan Ibrahima suka yi, Karima ta sinne kanta cikin mayafi yayin da Inna ta gaida mazan da ke zaune a wurin ta ce ya ƙarin haƙuri, suka amsa mata da alhamdulillah, ai an yi babban rashi, Allah ya ji kan Malam Ibrahima. Tafiya mai ƙarar kwana. Suna shiga cikin gida nan ma suka tarar da ‘yan uwan Ibrahima da matansa suna zazzaune. Buɗe fuska Karima ta yi, ta nufi Gwaggo Saratu ta yi mata gaisuwa ta amsa ba tare ta kalle ta ba. Idanunta sun kumbura saboda kuka. Wajen Hadiza ta nufa ta gaida ta, ita ma tana ɗagowa bata amsa ba ta ce uban me kika zo yi mana a nan? Gaba ɗaya ta janyo hankalin mutanen gidan, kowa ya karkata hankalinsa ga Karime. Take jikin Karima ya ɗauki rawa, Inna ta yi sauri ta ce, kwantar da hankalinki kin ji ‘yar uwata, ba wani abu ba ne, ni na kawo ta da kaina. Raɗa aka fara yi musamman mutanen Tamaru da suka fara ba da labarin yadda ta ɓace lokacin da aka je kashe ta bayan ta kashe Sani. Hadiza ko kallon Inna bata yi ba ta ce, ke maiya fice ki ba mu wuri kafin na saka a yi miki dukan mutuwa a cikin gidan nan, wanda yi sanadiyar zaman kuma Allah ya ɗauki abinsa, ba ki da sauran matsugunni a nan. Uwarki ta zo neman ki kwanaki biyu tsakani, gashi ke ma kin zo mana, saboda abin naku haɗin baki ne ko? Me kuke so, me kuke nema? ‘Yan uwanki da mahaifinki da kuka cinye ba su ishe ku ba, sai kun zagayo namu dangin.
Maita aba ce mai matuƙar tsoratarwa a ƙauyuka da dama, musamman ƙauye irin Tamar da Fasi. Har Fasi sun fi sauƙin ra'ayi darajar ilimin da mafi rinjayen cikinsu ke da shi. Tamaru kuwa ƙungumin jahilci ke ɗawainiya da su. Kalmar maita da Hadiza ta ambata ne ya sa waɗanda ba san Karima ba suka fara watsewa, yayin da wasu ke tofa mata yawo suna tar da mummunan gado. Lokaci guda idanun Karima ya kaɗa yayi jajar, jikinta ya fara wata irin karkarwa. Maganganun da ake yi ke yi wa Karima yawo a kunne, yayin da Saratu da Inna suke ƙoƙarin dakatar da hatsaniyar da Hadiza ta tayar. Wani irin ƙara Karima ta yi ta faɗa a tsakar gidan ta mimmiƙe, wanda ya sanya matan suka fargita suka fara ja da baya. Inna ce kaɗai ta durƙusa a gaban Karima tana jijjiga ta tana tofa mata addu'o'i. Gaba ɗaya ƙwayar idanun Karima ta koma faraƙal. Tana wani irin jijjiga. Addu'a Inna ta fara ja tana tofa mata, Saratu kuma ta aika aka kira ɗaya daga cikin malaman da ke waje don ya ga abin da ke faruwa. Cikin 'yan uwan Ibrahima da dukkaninsu malamai ne, babu wanda ya leƙo ya ga abin da ke faruwa, sai wani baƙon malami. Ruwa ya ce a bashi a kofi, ya yi mata tofi ya watsa mata. Numfashi ta ja tamkar ta shiɗe, lokaci guda kuma jikinta ya saki ta fara bacci. Tafa hannu wasu matan ke yi suna faɗin ƙaiƙayi ya koma kan masheƙiya. Wata ta daka tsalle ta ce, ai turaren mayu ta kunna a cikin gidan. Shine ya saka Karime ta yi wannan abun. Inna dai rasa inda za ta sa kanta ta yi, domin takura mata suka yi ta kwashi Karime su koma inda suka fito. Saratu ce ma ta yi musu alfarma su zauna a ɗakinta har lokacin da Kariman za ta farfaɗo. Karima ta jima tana bacci, Inna na kallonta tana tausayin rayuwarta da mamakin irin ƙungurmin jahilcin da ta gani, domin a wannan ƙanƙanin lokaci ta ji maganganu daban-daban akan Karima, daga mutuwar 'yan uwanta zuwa mahaifinta da samarinta. Saratu ce kawai Inna ta lura bata wani magana sosai akan lamarin Karima, ta yanke shawarar tunkarar ta ta ji asalin kullin da ke ɗaure a rayuwar Karima. Tun la'asar Karima bata farka ba, Inna ma bata ci abinci ba, domin mutanen gidan sun manta da ita. Sai ƙarfe 5 na yammaci Karima ta farka, tana buɗe idanunta ta ce, "Baba." Cikin sauri Inna ta nufe ta tace, "Karima, kin tashi?" Kuka Karima ta fara ta ce, "Ina baba? Don Allah ki kira min babata." Saratu Inna ta kira ta faɗa mata abin da Karima ke faɗa. Saratu ta ce, "Baiwar Allah, ban san ki ba, ban san kuma dalilin da yasa kika zo garin nan namu ba. Amma ina roƙonki da girman Allah, ki ɗauki Karima ku bar gidan nan, ku bar garin nan, ta je duk inda za ta je. Ke kuwa Hajiya, ba a haka, hannunka baya ruɓewa ka yanke kayar." Murmushi Saratu ta yi ta ce, "Sai dai idan bai ruɓe ba. Zaman Karima a gidan nan yana nema ya zame min barazana nima. A daren jiya aka kawo min gawar mijina, ki bar ni na ji da abu ɗaya. Ba ni da alaƙa ko kaɗan tsakanina da mahaifiyarta balle ita. Idan har mahaifiyarta ta zo nema, kwana 2 da suka wuce ta zo ita ma tana neman ‘yarta, muka sanar mata bata nan. Ku je can garinsu ko wani wurin ku neme ta, amma ba nan ba." Saratu tana kaiwa nan ta fice ta bar ɗakin. Jikin Inna ne yayi matuƙar sanyi, ta kama hannun Karima ta sako da ita daga gadon Saratu ta ce su tafi. Turjewa Karima ta yi ta ce tare da Baba za ta tafi tunda sun ce ta zo nan. Inna, Baba bata mutu ba. Murmushin takaici Inna ta yi ta ce, "Bata mutu ba Karime, amma kuma bata nan. Na miki alƙawarin za mu neme ta, amma lokacin da kika samu lafiya kin ji, yanzu mu samu mu koma gida, idan komai ya lafa sai mu dawo." Karima bata yi musu ba, ta kama hannun Inna tana jin jikinta yana mata bala'in ciwo, ga kanta da yake mata masifar nauyi tamkar ta cire shi ta ajiye a gefe. Rintsa idanu ta yi tana cije baki. Inna tana mata sannu har suka fita neman mota. A nan ma sun sha wahala kafin su samu mashin ɗin da zai fitar da su. Ba su koma gida ba sai dare. Suna zuwa Inna ta sa Karime ta yi wanka, sannan suka ci abinci. Cikin ƙanƙanin lokaci bacci ya ɗauke Karima. Ahmad yana tafe yana tunanin assignment ɗin da DPO zai bashi har ya isa station. Office DPO ya kira shi ya rufe ƙofa sannan ya ce, "Abin da zan faɗa maka Sergeant Ahmad confidential ne, ba na son wani ya ji bayan mu. Ka san Karima sosai ko? Za ka iya gane ta a fuska?" Amsawa Ahmad yayi da eh, sannan DPO ya ce, "Akwai wani ƙullallen lamari da ke shirin faruwa, ko na ce yake kan faruwa akan yarinyar nan. Hajiya Amina wadda ta kawo ƙararta ta sanar min Karima na da hannu a accident ɗin da ya samu mijinta Ismail Muhammad. Ta faɗa min tana so a kama Karima a ɗaure ta har sai ta faɗi gaskiya. Sannan shi ma mijinta ya faɗa min na nemo masa ita, yana shirin kashe ko nawa ne idan har za a kawo masa Karima. Ko menene manufarsu? Wannan abu ne da za mu fahimta kawai idan har muka samu Karima. Saboda haka daga yau assignment ɗinka shine neman Karima a duk inda take.
Daga cikin garin Kano har ƙauyukan da ke kewaye da shi. Apart from that, duk wani information da ya dangance ta, ina so ka samo min shi. Duk abubuwan da zaka buƙata, ka yi min listing ɗinsa a paper, kama daga transport zuwa mutanen da zaka tuntuɓa. Idan har kai succeeding akan wannan assignment ɗin, akwai tukwici mai girma. A watanni kaɗan masu zuwa za mu tura yara Abuja, akwai special agency da ke neman ma'aikata. Suna paying da kyau ga accommodation, zan yi ƙoƙari na ga na tura ka domin an yi min alƙawarin forms guda uku. Suna biyan sama da 100,000 a wata. Godiya Ahmad ya yi tare da tashi ya sara wa DPO ya ce, "Zan yi fiye da bakin ƙoƙarina wurin samo abubuwan da suka dace. Na gode sosai." Murmushi DPO ya yi ya sallame shi. A lokacin ya kira Abu ya sanar masa an fara aikin da ya nema. Account number Abu ya ce ya tura, a take saka masa 100,000 ya ce a fara rage hanya. 20,000 ya tura wa Ahmad ya ce shi ma ya fara ragewa, ya danne ragowar. Ahmad kuwa zuciyarsa fariƙal ya fita da niyyar ya cakumo Karima ya kawo ta, sai dai yana zuwa ya tarar basa nan. Tunawa yayi Inna ta ce masa za su je ƙauyen su Karima, nan fa hankalinsa ya tashi, domin Inna ta ce maida ta za ta yi. To ta ina zai fara? Ya zai yi ya ɗauko Karima daga ƙauyensu ba tare da wani dogon shiri ba? Wani ƙauye ne ma ƙauyen nasu? Lallai Inna tana shirin jiƙa masa aiki. Zama yayi yana tunanin yadda zai ɓullo wa al'amarin. Dogon nazari ya yi sai ya ga idan ya miƙa Karima a yanzu ba shi da wata riba. Zamanta a garinsu zai iya zamewa mafi alkhairi, ya dinga zuwa yana bincike a kanta yana samun kuɗaɗensa har lokacin da zai miƙa ta gare su. Menene tattare da yarinyar nan da mutanen nan ke rababin samunta a hannunsu? A duk lokacin da wannan tambayar ta faɗo masa yakan kawar da ita domin ba huruminsa ba ce. Ganin dare yayi ba su dawo ba ne hankalinsa ya fara tashi, ya dinga zarya tsakanin titi da gida, tambayar mutane ya fara yi wanda ya ga fitar su. A daidaita sahun da suka hau, hanyar da suka bi, amma babu wani abu da ya samu. Sosai ya kiɗime domin tun da yake da innarsa ba ta taɓa tafiya irin wannan da bai san inda ta je ba. Kai tsaye tasha ya nufa ya fara binciken motar da suka hau, ya samu sunan mai motar, sai dai aka sanar masa ba zai dawo ba sai da safe. Yana komawa ya tarar da su Inna sun dawo, lokacin har Karima ta yi bacci. Inna ya nufa cikin sauri ya ce, "Inna, ina kuka je haka, me yasa kuka yi dare?" "Inna, saboda irin wannan fa na saya miki waya, amma ba kya ɗaukan ta idan zaki fita. Yanzu da wani abu ya same ki fa, yarinyar da baki san daga ina take ba, ana tunanin tana da haɗin baki da wasu mutane shine kika bi ta har ƙauye." Murmushin da Inna ke yi ne ya sanya shi yin shiru ta ce, "Allah sarki Ahmad, to ai gani na dawo lafiya babu abin da ya same ni." Numfashi ya sauke ya ce, "Kin ci abinci kuwa? Kin sami gidan su Kariman a can kika barta?" Girgiza kai Inna tai ta ce, "Ai Ahmad ban taɓa cin karo da mutane marasa imani waɗanda jahilci ya yi musu mummunan tabo ba irin dangin yarinyar nan. Ƙarara suka ƙi karɓar ta sai dawo da ita na yi. Haka za mu ci gaba da zama da ita har Allah ya bayyana mahaifiyarta." Cikin mamaki ya ce, "Dama iyayenta na raye?" "Da alamu mahaifiyarta tana raye, amma ita kanta bata san mahaifiyarta tana raye ba. Yanayinta ya bani tausayi yau, amma na ga abubuwan alamun tambaya a tattare da ita. Ahmad, yarinyar nan tana buƙatar taimakonmu sosai." Numfashi ya sauke ya ce, "Inna, yarinyar nan yanzu haka hukuma neman ta take yi, tunda ke ma kin ga alamun tambaya a kanta, kamata yayi kawai mu miƙa ta wurin su, su za su binciko gaskiyar komai." Cikin sauri Inna ta ce, "Wace irin hukuma kuma Ahmad, me ta yi?" "Mahaifin yaron nan da ya rasu ne ya ɗauko ta a mota ya accident, matarsa tana zargin akwai sa hannun yarinyar, shi ma kuma ya ce a nemo ta ko ta wani hali, ta yiwu akwai abin da ya fuskanta daga gare ta." Girgiza kai Inna ta ce, "Wallahi tallahi Ahmad, babu inda Karima za ta je. Idan kuma ka sake maganar kai ta hukuma ko kuma ka ɗauke ta ka kai ta a bayan idona, Allah ya isa tsakanina da kai." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade